وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ma Allah maɗaukakin sarki ya sake dawo da mu wannan shiri namu na Hasken Musulunci, wanda kuke turo da tambayoyinku ta hanyar waɗannan lambobi kamar haka: 08036933334 ko kuma 08061619570. Ni Abu Abdulhalim Nuhu Ubala Ibrahim zan karantowa wa shehin malaminmu Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Sheikh Abdulwahab Abdullahi hafizahullahu wa abqa wa narahu. Kafin malam ya fara amsa tambayoyinku yana gabatar da nasiha. A karan farko malam ne maka barka da zuwa wannan fili na Hasken Musulunci. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, kamar inda aka saba gabatar da nasiha kafin amsa tambayoyi, malam sai a fara gabatarwa, Allah ya jagora.
A'udhu billahi samii'ul alim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yanwa muna daga cikin abubuwan da muke tattaunawa shine irin tarbiyyar da Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ma al'ummansa domin su samu tsira, don su samu sa'ada, don su samu dace, don su samu yarwan rayuwa, don su samu mafita a ranar tashin kiyama. Manzala sallallahu alaihi wasallam bai bari komai ba ya sanar da al'ummansa abubuwa daki-daki. Allah baya son mutum ya faɗa abubuwan da bai dace ba lokacin da yake cikin rashin lafiya na ajali ko rashin lafiya na sanani ya same shi. Allah yana son mutum ya gode ma Allah kowane irin hali yake ciki. Bai gamata mutum itar da hankalinsa ko ya firkita ko ya faɗa kalmomin da Allah bai yarda da su ba. Duk bala'in da zai samu mutum, Allah ne ke kaddara masa, kuma da mumini ne to ina da lada mai timbi yawa. Ko da kayan ya soke mumini, zafin da kake ji to akwai sakamakon sa ranar tashin kiyama. Bai kamata mutum yi fito na fito da Allah ba yayin da musiba ya same shi, ita kalmomin da Allah ba su yarda da shi ba. Wannan bai dace ba da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayansu sukan karanta kisan Annabi Ayub a baibai ba daidai ba. Shi ce Annabi Ayub shi ankurinsa shi ne ma da ma kafafuwansa ya kumbura, a ta tsutsan da suke fita shi mai da su saboda tawakkuli. Duk waɗannan Isra'iliyat ne, ba shi da wani dalili lannan sun hadisi sahiha wala Qur'an da ya ambata. Bawa baya ce Allah kure. In Allah ya gyarbe ka da wani fitina, roko shi, shi ka yi hankuri, ka yi addu'a, ka nemi Allah Ubangiji ya sauka maka kowane irin hali. Hadisi ya tabbata, hadisi Jabir bin Abdullah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ziyara wata mace da ake kira Ummi Sa'ib. Ummi Sa'ib wata mace ce ta isa a birnin Madina, an santa da tsayewa da tsoro Allah. Ita ne ta yi mafarki ta gan Usman bin Maz'un, ya gan shi a cikin ni'ima na aljanna. Shi Usman bin Maz'un ina daga cikin wanda suka je Madina, manzan Allah ya hada mijin Ummu Sa'iba da shi. She wata rana shi Usman shi rashin ajali ya kama shi, rashin lafiya kama shi, she wahala. Ina daga cikin muhajirun, ina daga cikin mako dangi shi na Umar. Shi ya mutu. Da an zo masa wanka, an sa likafani, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya shigo. Shi ne Ummu Sa'ib suke ce da manzo Allah bushira da Usman ibn Maz'un cewa kannan Allah ya yarda da kai, ka wahala, ka yi hijira, ka zo ka mutu akan wahala, Allah ya saka ka cikin nemansa. Ko ya yanke, ta yanke manga cewa ta Allah ya yarda da shi. Shi manzo Allah ya ce a'a, ki ce kina fata amma kar ki yanke. Shi manzo Allah ya gyara mata. Shi na Allah ya nuna mata mafarki, ya gan Usman ina cikin wani ni'ima. Shi ta ji ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah ya ce wa zalika amaluhu. To wannan Usman babban mutum ne da ya hijira abu ya same to Ummu Sa'iba tana daga cikin Ummu Sa'ib tana daga cikin wanda manzo Allah yake ji da su, manzo Allah yake kai masu ziyara. Shugabanni har za a haife ku su 30 ba za ku kai masa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ku ringa kokoyi da shi abin na. Akwai wasu mutanen da shugabanni kullun ne za ku ringa tuntubansu da ziyara shi a samu zaman lafiya. Nan ne shugabannin soja suka samu zaman lafiya, don za a gan duk yadda shugabannin sun kai da mulki suna da mutanen mu'ayyanun wanda suka kai masu ziyara su nemi shawararsu har gidansu. Amma nan mutum ya zama kansila, to she ka je gidansa kawai wata na koda kuna da gaskiya wani lokaci duk masu zuwa mabarata ne, amma ba za a rasa bayan Allah wanda za a sa ligan ba ligan mulki ba ja tuntube shi baka shawara, don ba kowane mutum ne zai ringa takowa ya zo gidanka ba. Duba shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam wanda ya ji alkal lauhi mafuz ya taka ya je wata mace miskina yar Madina, manzo Allah yana kai mata ziyara saboda irin kaunan da take man Allah, irin kaunan da take man manzon Allah, irin kaunan da take sallallahu alaihi wasallam, irin kaunan da take son addinin Allah. She manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je shetar da Umm Sa'ib wahiya tuvaszifu, ma'ana tuzasfisu ko tuzasfisu, tana fama tana karkata haka, tana jin zafin abin da ake kira rashin lafiya. Faƙala shi manzo Allah ya ce malaki, me yasa me ki ne a Ummi Sa'ib? Qala shi ta ce alhuma, alhuma ma'ana zazzaɓi ne. A hazaha Allah, shi Ummi Sa'ib ya ce Allah ya wulaƙanta zazzaɓin. Fakara Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mah, ba haka ya kamata a yi ba, ki daina fada wannan. La tasubbiha, kar ki zagi mara lafiya, bayin haka, ba haka ake so a yi ba. Fa innaha tuzhib khataya almu'min, zazzaɓin da kuke gani da rashin lafiyan nan ba zagin su za a yi ba, amma su suna tafiya da laifukan da kuke da shi da abubuwan da kuke da shi, abin da yake da shi. Saboda haka mumini kare zagin lafiya, rashin lafiya da ya same shi. Kama yuzhibu kilu khabath hadid, kama yadda ake abin nan ake huda abin nan ma mai kera yake tafasa abin nan ƙarfe, shi ga an fito da kumfa an zuba da su. Ya ce haka ne abin nan rashin lafiya ke zuba da abin nan Abin nan laifuka a gangan jikinsu. Shi manzo Allah ya gyara mata sallallahu alaihi wasallam cewa kar a zagi rashin lafiya. Na shahid abin da muka yi mangana da shi ne wani soho manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai masa ziyara. Da ya je masa ziyara tana cikin rashin lafiya. Shi manzo Allah ya ce yaya jiki? Ya ce ai soho ne, tafiya zai yi, rashin lafiyan kuma ya za yi wannan laifin lafiyan ya zo ne tafi da wani tsoho zai tafi da shi lahira. To manzo Allah bai ji wannan maganar bai ji daɗi ba, ya ce to izan to Allah ya tafi da kai ba wa yamma bai yi ba shi ya bar duniya. Don an fi so ko mai hali da kake ciki ka ba Allah zabi, ka ce Allah dai rayuwa zai alheri, Allah ka dai mutuwa ne kuma Allah ka zabo mafi alheri. Amma kar ka ce ka yanke cewa kai mutuwa kake so zaka tafi, wannan Allah baya son sa. A gyara magana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah yana son mun ga yin hankuri kuma mun ga roko Allah duk ficinan da zai same mu na rashin abin nan, mun ga cewa Allah ya karama rayuwa mai albarka. Kuma nafsi wannan lokacin ba laifi mutum mumini ya yanke cewa ajali ina fata ajalin sa ya zo masa ina cikin ni'ima Allah. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambayar mu ta farko ta fito daga Sani Bawa, yake cewa malam mutum ne aka zalunce shi sai yayi Allah ya isa, sai daga baya sai wasu suka bashi haƙuri sai ya haƙura, to akwai wani abu a kansa?
Eh, hankurin da ya shi ne ganye Allah ya isa.
Na'am.
Ce ya hankura kuma Allah ya isa, ma'ana abin da yake nufi Allah zai karbo masa hakkinsa.
Na'am.
To saboda haka ya janye abin da ya ce Allah ya isa ya nemo masa afuwa shine daidai.
Na'am. Na'am.
Tunda ya hankura to ya ce ya yafe ma mutum shine maganin wannan Allah ya isa.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. Na'am.
Amin malam. Assalamu alaikum, sunana Aisha Nuhu daga Katsina. Malam, menene hukuncin wanda ya yaudari wani domin ya samu wani abun duniya a wajensa?
Ai ba daidai ba ne. Yaudara ba kyau. Ko zamantakewan duniya ne yaudara ba kyau.
Na'am.
Bai kamata mutum yaudari dan uwansa ba, ba siffa mutanen kirki ba ne.
Na'am.
Siffan munafikai ne yaudara. Yaudara kare zama jibillan dan adam ko musu kankanin mace da namijinsa, mace da mijinta, ko irin mu'amala yau da gobe ba san yaudara.
Na'am.
Mutum an ga an gane ma yaudari ne to baka da nauyi a gaban jama'a. Ko dan siyasa ne kai, na gyan kunne 'yan siyasa. Kar mutum ya zama surutun sai na da yawa. Ya alkawura nan, ya alkawura nan, ya alkawura nan. Ina gan wannan ma siyasa ne, taima mutane kariya. Gaya mutane gaskiya. Ba abin da zai faru. In dai ana wahala da ku ba wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin fakirai har wasu gungu guda 70 guda 100 suna nan wanda ake kira al-sufa, ba sa ci ba sa shashe gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kai dan siyasa na wahala da kai, kar ka kulla hida yaudara da maganganun kai ya alkawari baka cikawa. Kar ka gaya mutane gaskiya.
Na'am.
Ban da shi yanzu ina sam zan baku.
Na'am.
Amma ta kiriya ta yaudara ba kyau. Fakirai kuma su ji tsoron Allah, bara Allah hana bara.
Na'am.
Masu zuwa wajen 'yan siyasa sun ga wara sun ga maula albarkacin daren juma'a. Bara ba kyau. Bara ba kyau. Mutum bai kamata ya yi da bara shine rayuwansa. Ba kyau bara.
Na'am.
Shi da abin da za a yi na harkan addini, masallatai, makarantu, abin da za ta taimaka fakiri Allah ya baka dama. Amma abin da ya shafi karan kanka ka kiyaye Allah da bara. Bara ba kyau jama'a. Allah ya yarda yi bara na wurare guda uku. Shine mutum amfanin gonan sai lalace ba yin da zai ya shiga annoba. To dole na tallafa masa ya samu abin da zai ci, ya zai yi da kansa. Ko mutum da ya raba faɗan ficina, wani da wani suna legima kuma shi ya doki nauyi in ba ka za su iya yaki. Wani na bin mana Nuhu kana bin wani yaki biyan ka kuma za ta yi fitina. Shi shigonci na doki nauyi kuma ni ban da kobo don a yi sulhu. To Allah ya bani dama ni nemi kuɗi in je in biya don raba fitina.
Na'am.
Shi mutum da mutanen gari, mutanen unguwansa sun zo sun ci abin da zai ci yau ma ba shi da shi. Duk ya yi aikin ya je nan kato amma ba shi da shi. To waɗannan mutanen uku shari'a ba su dama.
Na'am.
Amma yanzu a gani ko ta yana cici ana zaune. Wasu matan ma suna da 'ya'yansu a kawai.
Kuma baro ma ha office office malam.
Eh, Suna da komai, mata ne su ma kusan mutuwa. Da ciyawan suna da gata a gidansu, amma kullum suna unguwanni suna bara. Ba abin da ya dame sun mai da baran kamar wani cika aji ne ke. Wannan ba kyau. Allah ya samu dace. Na'am.
Malam, tambaya ta gaba ga abin da ake cewa. Assalamu alaikum.
Daga murya.
Yake cewa malam Allah ya saka da alkhairi. Wacce addu'a ake yi wa sallar gawa?
Sallar gawa farko a jisin da ya tabbata wajen manzala sallallahu alaihi wasallam, kabbar farko fatiha za karanta.
Na'am.
Akwai addu'an da ya zo na malikiya wanda addu'an bai tabbata ba.
Na'am.
Amma farko kabbara za karanta fatiha ne.
Na'am.
Na biyu a yi salata annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na uku sha masa addu'a.
Na'am. Na'am.
Alama fil warhamu, alama afu anhu, alama krin nuzulahu. Kabbar na uku a sake maimaita wannan addu'an ku a yi salati.
Na'am.
Sha yi kabbar a yi salama.
Na'am.
To amma abin da ya zo na ruwayan cewa ba za a karanta fatihan ba bai tabbata ba.
Na'am.
Shi sa malikiya muna da wani addu'an da ake yi, amma ka duba fiku sai a gan kalmomin sun bambanta.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Malam ya ce assalamu alaikum, ina gaisuwa ga malam. Shin ya halasta a ajiye barkono busasshe da tattasai idan ya yi tsada a sayar domin samun riba? Tambaya ta ta biyu. Kullum Na'am.
A tsaya nan tukun malam nu. Yani tunanin ba na kaman kai yaro. Mutane ba sa bambanta ciniki da ihtikar, suna wahar da mutane.
Na'am.
Ihtikar wanda manzala ce al-ihtikar khata.
Na'am.
Me yi ihtikar ina kuskure wajen Allah. Ihtikar kamar yanzu lokacin da mai shigo da mai zama tashi hankali, to shi masu tanki su je su ɓoye shi isa ke karuwa, kowa na neman sa, sha ɓoye don yi tsada na asar, shi ake kira ihtikar.
Na'am.
Ko lokacin shigo da shinkafa ya zama tashi hankali, shi mu ce je ɓoye sa isa ke tashi, wannan ake kira ihtikar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma yanzu ana cikin kakan shinkafa, masara, dawa, gero, barkono, ka sai ka busa da shi ka ajiye.
Na'am. Na'am. Na'am malam. Na'am. Na'am.
Kakan ya wuce, lokacin damuna ka fito da shi ka sai da shi, sunansa kasuwanci.
Na'am. Na'am.
Wannan ba ihtikar ba ne jama'a.
Na'am.
Kun shiga kawai siyo kaya in zo sayar da shi, ba ihtikar ba ne.
Na'am.
Ba wanda ya cin ka sai kayan ka ajiye shi domin kakan ya wuce a sayar a ce haram ne.
Na'am.
Ihtikar yanda ake buƙata kaya ka ɓoye domin al'umma su sha azaba, ka ninka masu, shine haram.
Na'am. Na'am. Na'am.
A bambanta shi.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayar ta biyu take cewa kuma kullum sai zan kwanta nake sallar isha'i, shin hakan ya halatta?
Baccin ka ba shine awon da Allah ya ba mu ba. Allah ce inna salat kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Na'am.
Sallah na da lokaci ne, ba baccin ka shine lokacin ba. An ce a kira sallah tafi, in kai mace ne kuma lokacin da ake kira ta ki tashi ki sallah. Ba dalilin za a ringa yin yayin baccin ka da sallah. Wannan kure ne.
Na'am.
Allah ya faranta sallah kuma da komai da lokacinsa.
Na'am.
Lokaci ya sha yi sallah.
Na'am.
Mace ne ko namiji ko babba ko yaro.
Na'am malam.
Na'am.
Bashir Yakubu yake cewa malam menene hukuncin naman gafiya? Shin makaruhi ne ko haramun ne?
La biyu. Gafiya baya cikin makruh, baya cikin haram.
Na'am.
Abinci ne.
Za a iya ci.
Waɗannan da Allah ya wasafa bacin su gafiya baya ciki. Shi dai kyama.
Na'am.
Ba za ka ci ba, ba laifi garin ka ba a ci ko yana kyama ba komai, amma gafiya ba sa cikin abin da ba za a ci ba.
Na'am.
Baya iftirashi.
Na'am.
Baya farauta ba komai ba shi ruwan gafiya sam.
Na'am.
In ka samu dama ka ci kayanka ba haram ba ne.
Kamar masu cin ɓera fa malam.
Bera ma ba wani abun aje shi dai kyashi.
Na'am.
A yanzu ba ma ci a nan muna kyashi ne kuma wannan kar mu baji haram.
Na'am.
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka kawo da mu ya ce garin mu ba a ci amma ba haram ba ne.
Na'am.
Khalid bin Walid ci yayi saboda haka don garin ku ka a ci kara mai da shi haram.
Na'am.
Na'am.
Tambaya ta gaba take ce assalamu alaikum malam, yaushe ake fara ittikafi? Dole ne sai a goman ƙarshe na Ramalana?
Haka aka fi so. So wannan lokacin shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemo abin nan kiya mu nemo daren Lailatul Qadar. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin farko Ramadan Shi ya zo har kwana 20 ya kwaso kayansa da sahabai, zai koma gida, shi wahayi ya zo masa ya ce abin da kake nema yana gaba.
Na'am. Na'am.
Shi sa aka fi so mutum ya fara goman ƙarshe, amma kana lafiya in kana so tun ran Ramadan ka fara, ba wani hana ka.
Na'am.
Eh, ana yi ba watan Ramadan ba, ana itikafi ba watan Ramadan.
Ba watan Ramadan.
Eh, zaka iya itikafi farko Ramadan zuwa har ƙarshe.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Sannan malam, kamar shi ittikafi din in ba a wajen Ramadan ba, sai an haɗa shi da azumi ko ba azumi za a iya yi?
Za a iya yi da azumi, za a iya da ba da azumi ba.
Ba wai a watan ba, kamar yadda alal misali in zan yi ittikafi
An fi so ka hada da azumi in ka fi so, amma ba wajibi ba ne.
in yi da azumi. Na'am. Na'am.
Malikiya suka sananta hada da azumi, amma hadisan da suka zo bai nuna itikafi ya tabbata.
Na'am.
Za a iya yin dare, za a iya da rana, za a iya da yamma, gurgudu abin da Allah ya baka.
Na'am.
Shi na Umar da ya yi bakance yi itikafi, manzo Allah ya sa masa wani abayin ne. Saura ka itikafi ba ya lazimci Ramadan, an fi so ne.
Na'am.
Eh, ba lazimi ba ne. Na'am.
Allah ya ba da lada.
Mutum zai iya cewa dare nan nasa itikafi haram.
Na'am.
Eh, ba lalle ban sha hada da azumi ko gobe bayan ƙarfe 7 na san ya itikafi zuwa magrib, ba sha an hada shi da azumi ba.
Na'am.
Na'am.
Allah ya ba da lada. Assalamu alaikum. Malam, gaskiya ne cewa waliyai sun san gaibu kuma su ne masu kula da al'amuran al'umma, don haka su ne tsani a wajen roƙon Allah?
Ka gani dai in ka duba hadisin manzo Allah da nassin Qur'ani, ba taba ayyana mutum da ce shine wali ba.
Na'am.
Siffa aka kawo.
Na'am.
Alladhina amanu wa kanu yattaqun, su ne waliyan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba tarwa sahabi ya ce wannan wali Allah ne, wannan wali Allah ne, wannan wali Allah ne, wannan namu ne wannan. Mu muke nadawa.
To.
Mun nada kuma shi mu ba su wani siffa na siffa Allah, wannan kure ne.
Na'am.
Bawa Allah ya yi kiyam laili, ya yi salati annabi, ya yi zikiri, muna sa rai ya zama bawa Allah. Amma ba za mu ɗauko siffa Allah mu ba shi ba, wannan kure ne.
Na'am.
Mutum yana kiyam laili, fahimta shi in ya shiga cikin siffofin da muka gani, allazina amanu wa kanu yattaqun, ya shiga ciki to muna sa rai.
Wa kanu yattaqun. Na'am.
Amma ba dalilin da zan ce in kikiro na da mutum wali kuma cewa shi ke kawo arziki. Kawo arziki Allah shi ke bayarwa. Kafin a fi wali nan, wa yake ba da arziki?
Allah.
To ya zo Allah ya kasa ne?
Mm-mm.
To domin zai shigo siffa Allah.
To.
Kaga wannan an san ba daidai ba ne.
Na'am.
Shi ina kuskuren Kirista kenan. Su ce Annabi Isa dan Allah ne. Kafin suna da maulidi Annabi Isa kuma. Suna aleluya ranar haihuwa Annabi Isa. Amma kuma ce Annabi Isa din na Maryam su ma Allah ne.
To.
To kafin a haifi uwan nasa Annabi Isa, a haifi Nana Maryam da Annabi Isa, Allah baya nan. Akwai Allah wannan lokacin ko?
Mm.
To yanzu kasawa Allah ya yi ne? Shi su zo su ma zama Allah ya yi. Kuma kuna maulidin haihuwan Annabi Isa, shi kuma ya zama Allah. Kagan wannan shine jahilci wanda ake kira murakkab. Sai Allah ke wasu ba su jahilai ne. Yaushe ne mutum zai zo kana sa rai bawa Allah ne, ya yi azumi, ya ma manzan Allah salati, ina son manzan Allah, kuma sha doki sifa Allah ba shi. A ce mai ni ba da arziki, mai kula da kaza, mai kula da kaza. Kafin zo yi wannan Allah baya yi ne, kuma Allah ya kasa ne. Jama'a ji tsoron Allah, daina shiga shanin Allah.
Na'am.
Arziki shi ke bayarwa, rayuwa shi ke bayarwa, rashin lafiya annansa yake, mutuwa annansa yake, ba wani mahalukin zai shiga cikin wannan halin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma wali da ka nada, ka roki Allah ya sai gama da lafiya duniya. Na'am.
A kar makallahu, wannan take cewa Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, an ce an halatta wa mata su rina furfurarsu da lalle. To kamar mu mata malam, da me za mu rina gashin kanmu?
Ita mace ai akwai abin da suke sakawa, ba wannan ba. Duk abin da zai isa ta rina kanta da furfura, ba wanda ya hana, wanda namiji ke ita ma za ta iya yi. Ba wanda ya hana ta.
Yanzu malam, mace in ta furfura ta fito mata za ta iya sa abin da za ta ɓoye ta? Ko ɗan mai haka?
In dai miji, in dai ba 419 ba ne. In ba 419 take so ta ma mijin ba. Wata bazawara ta yi kwan biyu, shi ta ga ana neman shi ta yi wannan don a ce yarin ya ce wannan bai yadda ba.
Na'am.
Amma an sani idan an yi kwan biyun amma ta yadda ado ne ta ma miji, wani daban ne.
Na'am. To, alhamdulillah, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Ya halatta mutum ya yi auren kisan wuta domin matar ta koma gurin mijinta na farko saboda shi abokinsa ne?
Eh, inda yana sai shiga tsinuwan Allah ba shi yi tsinuwan Allah, yana sai shiga tsinuwan Allah yi. An tsine ma wanda ya wannan. Wannan shine ka'ida. Ba ma Allah wayo.
Na'am.
Babu shakka duk wanda ya haɗa kai da mijin da matan suka haɗa kai don ayi ne da mijin farko don ta koma, wannan an haranta an yi abun haram kuma sun shiga tsinuwa. Amma ita mace ita take gan cewa tana so ta koma, tana so ta koma mijinta. Shi ta je ta ɓoye a zuciyanta, ba su kulla da mijin ba. Shi ta yi domin in ta yi daga baya za ta tadda hankali ya raba auren ta koma mijinta. An halatta mata, amma ta cuci mijinta, amma ba haram ba ne. Amma ta je da danginta da mijin farko wanda wannan ya fada cewa abokin mijin ne. Yanzu in ba mutane ba su da hankali ba, abokinka ya dana matanka, akwai abin da zai zama hijabi a tsakanin sun baka nan. Lala abokinka ya fi ka hakkin dare, ya fi ka iyawa, shi ka bari ya dana matanka kuma ka haɗa kai da kai ka ce kana sane. In ka yi tafiya ga zamanin waya, tun da ya san abokinka, ita ta san abokinka ya fi ka ƙoƙarin wannan aikin.
Akwai matsala.
Eh, a duba in ji mahaukaci, wannan ba hangen nisa ba ne. Ana zaman lafiya ya aka kare ka doko abokinka ya zo ya ɗana iyalinka don ta koma gunka, to ya za a yi? Ka gani dai ka buɗe kofan da ba za ka iya rufewa ba, wanda ba za ka iya ba. Haka wayansu kuma suke sa direbobinsu ya saki matan shi ta da hankalinsa, ya ce ibada sadakin, ya hada da matansa da direbansa sai aure don ya saki ta. Sun da lokacin da ya sake ta hauka yake ta da bayan na dama alama fata wani ya to Allah ya uda ila zambihi. Shi sa direban da yake fito da matanka zuwa nguwa katu ga talauci, amma ya ci masa da ƙarfin daban da naka, kai direban karfinsa daban da naka, shi ka hada shi da matanka, shi daga baya sake ma unguwa za ta fi unguwa da kai za ta fi ne jama'a an za ta fi unguwa.
Da shi.
Ita mace me za ka gaya mata? Abin da Allah ya hana ba yin sa malam Nuhu.
Na'am malam.
Ni ta ce da ta ji ta yi dalilin na gaya maka. Ita matan da ta zo je manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce tana so ta koma mijinta farko saboda namijin biyu ba mace ba namiji ba ne. Ai manzo Allah ya tabbatar mata cewa sallallahu alaihi wasallam ba za ki koma ba shi mijin ya sadu da ke kuma ya dana abin na zuman ki, kuma kin dana zumansa. Ya ba da hanyar komawa. Wannan ita mace ta kullace wannan cewa za ta je ta aure bayan sadu shi ta koma, to wannan ba laifi. Amma wasu mazan zai gaya matan ta je an daura auren shi ce kar ki yadda ku sadu saboda kishi ke damunsa. To an ba sadu ba, ba abin da aka yi, ba abin da aka yi, shirme ne. Saboda aka a fito cikin wannan harkan a ringa hankuri.
Na'am.
Yau yau na wani ya zo mun a rikice, ya yi saki ɗaya, ya yi saki biyu, ya yi saki uku.
Mm-mm.
Shi ya zo yanzu abin da yake so ya ce duk sakin da ya yi ba lokaci da ya yi ba fa, ya yi can shekaru barkatai ya sake yi nan, ya yi nan, yanzu ya yi nadama. Hankalin sanna ji ina wani duniya yanzu ina so matan yanzu na le tura mata soyayya, tura masa soyayya matan kuma jafal kalam shi ne yake zo yake ce da ni ai shi abu illa biyu ne.
Mm.
Yayin kafin ita matan tana da ajanu, ajanu ya yi magana da harshenta, ajanu ne yake ce duk abin da ake yi da ajanu ne kadara wannan duk shirman. Kuma shi ma ya sake ta baya cikin hayyacinsa.
Shi wancan aljanin kenan.
Baya cikin hayyacinsa, duk an doke kuduran baki da amma aka majinu.
Wato shi ma dai aljanin ne ya tarar da shi ya sakin.
Ai shi baya cikin hayyacinsa. A janna ya zo ya shiga ya kunduna ya saki saki. Yanzu ka gan shi Hankalinsa baya ciki, yana sa da wani mata. To waye ce ka yi sake? In zaka bi wata mace shi ka sake ta da ita da uwanta suna maka fitina, fita. Amma zaka saya wata ba gan tambayan da yin rannan ba. Sun yi sulhu da mijin, shi mijin ya ce ta zo gida, shi ta ce za ta je wani unguwa, amma za ta shiga wani gida. Shi mijin ya ce kaga unguwan da kake so ka ban yadda ba, ba na so ka tafi. An yi sulhu kenan, tana gidansu kafin ta taho kenan. Amma kin tafi wannan unguwan iya baki aurenki, shi da ta je. An yi sulhu ba ta zo ba, can za ta da biye-biyen. Shi da abokanan mijin suka gaya mijin ka ganye fa kafin ta zo, ba ka ba za ta tafi. Shi miji ya ganye, amma bai ganye ba da an gama. Ta bi unguwan da aka ce ka ta tafi, ta bi. Ai wata mace ka ce karayi lokacin ne ka sa gishira cikin miya shayi.
A ga me za ka yi?
Eh, me za ka iya yi? Kai waye? Allah ya ji kan malam, babban malaminmu Umar Fulata.
Na'am.
Ya ba mu wani kisa, muna karatu Muwatta Maliki a gunsa. Wani mutum daga Madina, don ka fito cikin shayanin harkar mata suna ta pompunka, shi ka yi barna daga baya kuma ka rasa yadda za a yi. Malam Umar Fulata, wani bararabe daga Makka suka yi rigima da matan. Shi matan ta ci mijin, ya sake ta sake uku. Ya ce kin ga na san ki. Ce ba zai yi ba. Ta lallashe shi. Ya lallashe ta taki. Shi ya doke ta mota har Madina. Zai sa malam. Ce to shi kenan. Malam ka gaya mata ta dubi Allah na santa. Ita ce uwa ‘ya'yana. Ina kaunanta, ba zan sake ta ba. Shi ta yi haka.
Take ta tufa masa.
Eh.
Shi mijin.
Eh. Cewa babu ni babu kai. Shi mijin ya doki an kice ya goge. Shi ce malam ina kaunanta fa. Ba na son sake ta. Ta sake ta ci tuttura masa shirin. So uku. Shi lokacin ya doki alkalami ya ce na sake ki saki ɗaya. Ina gama wannan kama malakai mutu ya zo mata. Hankalinta a tashe bala'i. Shi kuma ya ce wala ba zan mai da ke ba ila yawmal kiyama. Duk an cewa duk malaman nan. Je ba zan sake mai da ke ba. Ta yi nadaman, ta yi burin, ta yi mene ce nan. Wata an zaka bi matan barna zaka yi. Suna fitinan in ka ce kar ta yi lokacin za ta yi. In ka gya wata man ka gya mata ayan maka yi sai shi ta yi ridda. Kyale ta. Allah ya samu dace. Na'am.
Malam, duba da lokaci za mu ɗan je hutun rabin lokaci a karmakallahu. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za mu je hutun rabin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.